Shi yasa ya tabbata cikin hadisi, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san Annabi Musa dan gata ne a wurin Allah, don haka yana samun daman abubuwa da waɗansu ba za su iya samu ba. Sai ya nemi cewa shi yana so ya ga Annabi Adamu ne, za su yi magana. Shikenan sai Allah ya haɗa shi da Annabi Adam, suka haɗu. Sai ce, yawwa, anta abuna Adam, kai ne babanmu Adam ko? Ya ce ƙwarai ne. Ya ce masa, ya kamana haka? Anta khayyabta na haka. Ya ce masa, ya ce, ya za ka ɓata mana abubuwa haka? Wa akhrajtana min aljanna, kuma ka fito da mu daga aljanna. Kaga inda ake wahala kuwa? Zamanin zama ba kenan. Ce muna cikin aljanna, da a cikin aljanna muke. Me yasa zaka mana haka, ka fito da mu aljanna, ka kawo mu duniyar nan, ana ta cin kwakwa, ana ta wahala, ana inda ba ruwanka da abin da zaka ci ko abin da zaka sha, fa kula minha ragadan, kuma ba yunwa, ba buƙatar sai ka sa, sai ka siyo tufafi. Inna laka alla taju'a fiha wala ta'ra, ba yunwa, ba tsiraici, komai kyauta ne. Ka zo ka samu na ta wahala ko ya zaka mana haka? Shine Annabi Adam ya ce, haba Musa, ce ba kai ne wanda Allah ya magana da kai ba? Ya ce ƙwarai ni ne. Ba kai ne Allah ya zaɓe ka ba har Allah ya baka allon da ya rubuta da hannunsa? Ya ce ƙwarai ni ne. Ya ce haba, kana da ilimi haka, ka zo kana tuhuma ta akan abin da Allah ya riga ya kaddara zai faru da ni tun kafin ya halicce ni da shekara 40. Sai Annabi Musa ya shiru ya ce, to haka ne ba. Abin da Allah ya kaddara kenan. Dama asalin rayuwar a ina ne? A nan ne. Shi yasa kaddarar Allah sirrin Allah ne. Dan adam ba zai iya shiga ciki ba. Wannan abun duka da ya faru, tuntunin Allah ya gama tsara kayansa haka zai faru. Amma kaddara za ta sa akwai abin da za a yi kuskure kafin abun ya faru. Shi yasa kuskure ba ƙaramin matsala ba ne. Kuskuren mutum ɗaya na Annabi Adam ya sa mutum biliyan nawa ne yanzu suke wahala. Yanzu mun kai nawa a duniya? Ya? Ana maka maganan mun kai wajen biliyan 8 ba. Akwai mai jin daɗi yanzu a duniya? Irin wancan daɗin akwai shi? Babu wallahi. Kowa lallaɓawa yake. Sai ka ji cewa kai ne baka jin daɗi. In ka gaya wani, in ya gaya maka nasa, sai ka gane wallahi kai naka mai sauƙi ne. Duk duniya haka ake ciki. Innaka kadihun ila rabbika kada'an. Muna na ana ta ɗawainiya mana. Saboda haka ƙaddara ce da Allah ya tsara. Annabi Adam ya sauko. Walakum fil ardi mustaqar. Nan ƙasa shine wurin zaman. Wa mata'un ila hin. Sannan za ku ɗan ji daɗi zuwa wani lokaci. Amma a cikin wannan ɗan zaman naku ne za ku nemi yadda za ku dawo nan. Duk wanda ya bi hanyar da zai dawo nan zai zo, wanda bai bi ba kuma ba zai zo ba. Ula'ika ashabun nar, wayannan wuta za su je. Duk wanda ko dai ka zo nan ko ka je wuta, amma ba za ka tsaya haka kawai shiru ba. Hum fiha khalidun, kuma an shiga wutar za a yi ta zama a ciki, kamar yadda anan za a dawoma, can ma za a dawoma. Allah ya sa mu dace. To daga jin nan kun san akwai fa'idoji ko? Ga kuma bashin wanda ake bin mu na jiya. Na jiya mun yi 10 daga cikin guda 20, na yau din ma akwai guda 25. Yanzu dai bari mu yi ƙoƙarin ƙarasa na jiya, in ya so mu bar na yau ya zama jinga. A cikin mun ji falalar mala'iku. Mala'iku suna da daraja a wurin Allah wajen tsananin son ibada. Su da kansu suka ce, "Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak." Wannan ba sun faɗa wa Allah ne ala sabili liftikhar ba. A'a, sun faɗa wa Allah ne ala sabili limtithal. Su nuna wa Allah tabbas fa su har yanzu suna nan akan ibadan nan, ba za su daina ba. Ba suna nuna wa Allah mu ne masu kaza don haka a bamu. A'a, ba gadara suke wa Allah ba. Su kan suna rena ibadar da suke yi. Ga ƙasa nan a bamu mu je mu ci gaba da maka bauta, ba wanda za su saba maka ba. Mala'iku suna da daraja. Fa'ida ta gaba ita ce falalar Annabi Adamu da zuriyarsa. Wa'annan darajar da mala'iku suke da ita, da wannan ibadar da suke yi, amma Allah ya ce ku yi masa sujada. Babanmu mu ‘yan Adam, mala'ika ka dubi ƙarfinsu, ka dubi darajarsu, ka dubi matsayinsu, ka dubi yadda Allah ya rinka faɗan matsayinsu da darajarsu. Amma Allah ya ce su yi sujada wa babanmu. Ko wannan kaɗai ya ishe mu da za mu ji mu ‘yan Adam, wallahi Allah ya girmama mu.
Allah ya ce wa mala'iku ba su yi mana sujada, tunda in sun yi wa babanmu ai kamar sun yi mana ne. Wa bil adama suka yi sujada, irin mu mai tsoka da jiki irin naka, yana tsaye kyam, mala'iku sun kwanta ƙasa suna masa sujada. Ha ba wani irin girmamawa ne ɗan adam Allah bai masa ba. Amma ɗan adam wai don bai samu kuɗi ba sai ce rabbi ahanani, Allah ya wulaƙanta ni akan kuɗi. Wa amma idza mabtalahu fa qadara alaihi rizqahu fa yaqulu rabbi ahana, sai ce Allah ya wulaƙanta ni wai don bai samu kuɗi ba. Me kake so Allah ya maka fiye da wannan? Fa'ida ta gaba ita ce, Allah ya ce wa mala'iku ga daraja su yi wa annabi Adam sujada. Wai da bil adama da mala'iku wanne ne fi daraja ne a wurin Allah? Da jinsin bil adama da jinsin mala'iku wanne ne ya fi daraja a wurin Allah? Wanne ne ya fi girma da daraja da matsayi da kima? Bil adama ne ko mala'iku? Mala'iku ne ba su taɓa saɓon Allah ba, kuma ba za su taɓa saɓo ba, kuma kullum bauta wa Allah suke, kuma Allah ce su masu daraja ne, bal ibadun mukram. Mu kuma Allah ce walaqad karramna bani adama, mun girmama shi. To wanne ne yafi? Nan an yi saɓani ne. Mu'tazilawa da su da falasifa da waɗansu su suka ce mala'iku sun fi daraja. Ƙaunar wahidan mala'iku sun fi daraja, saboda mala'iku ga abubuwan da Allah ya faɗa a kansu, kuma ta ya za a yi kai daraja kana saɓo? Wace daraja za ka yi kuma? Ga waɗanda Allah yake aikansu, duk abin da ɗan adam zai yi sai da taimakon mala'iku, waɗanda ai sun fi. Amma Ahlus sunna suka ce a'a, mutanen kirkin cikin mutane sun fi daraja sama da mala'iku gaba ɗayansu. Mutanen kirki yana nufi da salihan bayan Allah da waliyan Allah da annabawan Allah, waɗannan kulluhum khairun minal mala'ikati ajma'in, dukkansu sun fi mala'iku. Saboda a cikin bil adama ne ake samun annabawa, babu kuma wata daraja a duniya kamar ta annabta. Sannan a cikin bil adama ne aka samu Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Abdullahi ibn Salam ya ce ma khalaqa Allahu ahadan akrama alaihi min Muhammad. Allah bai taba halittar wani da yake da daraja a wurinsa kamar Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka da alkhairi.
Shine aka ce mishi ko mala'iku, sai ce kai, na ce muku ta yaya za ku haɗa da wanda aka ba shi gangan jiki da tsoka, yana jin gajiya, yana jin wahala, yana jin wane ne, amma ya tsaya ya ce ana atqakum lillahi wa akhshakum lahu. Ka haɗa shi da waɗanda kun fayakunu aka ce ku zama, sai suna yi su ma ba sai sun ji suna yi ba, wa hum la yasamun, ba sa gajiya. Ga wanda zai iya gajiya amma ya tsaya ya har kafarsa ta tsage, duk wanda yana yi don ya gode. Ma khalaqa Allahu ahadan akrama alaihi min Muhammad. Ce Allah bai halicci wani da yake da daraja kamar Muhammadu. To wannan Muhammadu daga cikin mu yake, laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Shi mala'ika ne? Wannan kyautar da Allah ya bamu a ce jinsin mu da fata irin tamu dan adam shine Muhammadu Rasulullah. A wannan kadai daraja ce da ta wuce kowane mala'ika wannan. Shi yasa in ka zama mai daraja sai Allah ya sa mala'iku su zama masu maka aiki, masu maka hidima. Sai ka je gidan karama, sai Allah ya sa mala'iku ya dukhuluna alaihim min kulli babin salam. Kowace ƙofa ta aljanna mala'iku ne za su rinka shigowa suna sallama, me kuke so mu kawo muku, me kuke so mu muku? Sun zama masu maka hidima. Amma dan adam zai hidima mala'ika ne? Kaga darajar dan adam in ya riƙe darajarsa sai ya fi mala'ika, amma in ya zubar da darajarsa kuma sai ya fi shedan ma, sai ya fi shedan ma muni. Saboda ranar kiyama za a tashi a cikin wuta, shedan zai tashi ya yi jawabi wa 'yan wuta. Kaga shi zai samu ma yi wannan magana, kai ka yi saka ma samu ma ka yi magana. Kaga shedan ma dan adam sai ya zama asfala safilin in ya saba wa Allah. To gaskiya fa'idojin nan akwai yawa, za mu tsaya a nan. Gobe da yardar Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi.